Maɗaukakin sarki, muna masu faɗin cewa labbaik Allahumma hijjatan. Allah, mun yi niyyar yi maka aikin haji. Allah, mun amsa kiranka da aikin haji. Wannan abin da ake faɗa na cewa labbaik Allahumma hijjatan shine abin da ake buɗe aikin haji da shi. Da yake mafiya yawan mu aikin hajjin da muke yi tamattu'i ne, mun riga ya mun sauke umrar mu, yanzu muka ɗauki niyyar aikin haji. Irin yadda kuka ganin nan, bayan mun hau motar mu, motar mu ta motsa, shine lokacin da ya fi kowane lokaci dacewa da mutum ya ɗauki niyya, domin abin koyi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, wanda shine ya ce a koyi aikin haji daga gare shi, lokacin da ya yi aikin hajjinsa akan taguwarsa mai suna Duldul, yayin da ta daidaita da shi sallallahu alaihi wa sallama, fa'alabba Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama bitauhid, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya amsa, ya bayyana amsa kiran Allah subhanahu wa ta'ala da ya yi ta hanyar faɗin kalmar da take kunshe da kaɗai ta Allah subhanahu wa ta'ala, wacce ita ce labbaik Allahumma hijjatan. Allah, mun amsa maka, na amsa maka niyyar aikin haji, ko kuma mun amsa kiranka na aikin haji. Haka ne, duk wanda kaga ya zo aikin haji, hakika ya amsa kiran Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ne, domin Allah madaukakin sarki a cikin Alkur'ani ya ba da labarin cewa bayan an umarci Annabi Ibrahim da ɗansa Annabi Ismail su sake kwaskwarima wa ɗakin Ka'aba, bayan sun kammala, sai Allah ya musu umarni da cewa su yi kuwa, su yi shela wa mutanen duniya baki ɗaya su taho zuwa aikin hajji. Allah ya ba da labarin hakan a suratul Hajji, suran aikin hajji: wa adhin bin nas bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli damirin yatina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum. Cewa kai yekuwa, Allah ya ce wa Nabi Ibrahim wa mutane, ashe mutane ake kira zuwa aikin hajji, ya tuka rijalan, wasu su maka da sayyada da kafa, wasu ta hanyar abubuwan hawa, wasu ma yau ga mu ta hanyar iska muka zo. Wa ala kulli damir ne atina min kulli fajjin amiq, za su maka daga sassanin duniya daban-daban, daga gurare daban-daban, daga ƙasashe daban-daban. Shi yasa duk wanda kaga ya zo aikin hajji, Allah madaukakin sarki ya yi masa baiwa ta amsa kiran Annabi Ibrahima alaihi salatu wassalam ne. Da gaske ne da Malam Bahaushe ke cewa haji kiran Allah ne. Duk wanda kaga ya zo, sai wanda Allah madaukakin sarki ya kira. Wani ga wadatar, ga damar, amma wani uzuri sai ya bijiro masa. Na san wani mutumi wanda yake biloniya ne, amma har ya koma zuwa ga Allah a kuma Najeriya. Ko ba wai baya san Allah ba ne ba, ba wai mutumin banza ba ne ba, amma bai samu damar zuwa aikin haji ba. Yau gashi Usman Dan Fodiyo bai samu damar zuwa aikin haji ba. Cikin malaman musulunci da yawa waɗanda ba su samu damar zuwa aikin haji ba, wanda ke gwada cewa sanin hukunce-hukuncen aikin haji da damar wadata wani abu ne daban, kuma ka zanto cikin waɗanda Allah zai kira ɗin shi ma wani abu ne daban. Bayan Allah, wannan abin da muka furta na cewa labbaik Allahumma hijjatan, Allah mu amsa kiranka da yi maka aikin haji, shine abin da ake buɗe aikin haji da shi a wannan rana, ranar 8 ga watan Zulhijja, ɗaya daga cikin watannin aikin haji. A wannan rana an sa mata suna ranar Tarwiya, kamar yadda dukkan kwanakin aikin haji kowanne akwai sunansa. Yau sunan ranar ranar Tarwiya, gobe ranar Arafa, jibi yawmun Nahari, gata yawmul Qarri, sannan bayanta kuma yawmul Alfarri ko yawmun Nafir. A wannan rana ta ranar Tarwiya, asalin wannan kalma ta Tarwiya an wato tsago kalmar ne daga shayarwa, saboda kun sani tun gabanin zuwan musulunci Larabawa suna yin aikin haji, amma wanda ke cike da al'amari irin na jahilci.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya mai da shi zuwa ga tsari na musulunci. To mutanen garin Makka da ma waɗanda suka zo a irin wannan rana, saboda inda za a je can ɗin babu ruwa, babu rijiyoyi, babu burtsatse, kuma za a je a yi 'yan kwanaki. Shi ya saka ake yin tanadin ruwa mai yawa saboda kada da a je can kishi ya wato ritsa mutane. Sai ake kiran wannan ranar ranar da ake tara ruwa, yawmu tarwiya, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ɗan yi nuni akan wannan al'amarin cikin Alƙur'ani da Allah yake gorantawa mutanen garin Makka da suke alfahari cewa su Allah Maɗaukakin sarki ya yi wa baiwa da hidima wa alhazai, saboda ai ko a wancan lokaci duk duniya ana zuwa a tare a wannan gurin ne, sai zamto cewa suna samun damar yi wa baƙi hidima da yi musu wato ɗawainiya. Sai suke ganin cewa wannan kaɗai ya isa ya ba su matsayin da ya kamata a ce sun samu, sun ma ɗaga ɗara matsayin musulmai wanda suka ba Annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda wannan hidima da suke yi wanda duniya duka ta shaida. Sai Allah ke cewa aj'altum siqayat al-hajj wa imarat al-masjid al-haram kaman amana billahi wal yawmil akhir. Yanzu kuna tsammanin wannan shayar da alhazai da kuke yi, ashe kaga wannan ba wai yanzu aka fara ba, da kuma raya ɗakin Allah haka kawai dan dai kuna wannan hidima ba ku yi imani ba, daidai kuke da waɗanda suka yi imani? A'a, duk abin da mutum ya yi na kyakkyawan aiki ko wanda mutane suka ji daɗi ko ya amfanar da mutane, matuƙar ba ya yi shi da sunan Allah subhanahu wa ta'ala ko neman lada ba, ba zai samu wannan lada ba. Bayan Allah, saboda haka wannan rana rana ce ta mabuɗin aikin hajji. Kuma alhamdulillahi wannan wato package na Comoral bana Allah maɗaukakin sarki ya ni'imta shi da malamai da yawa, domin zan iya cewa rabin gaba ɗaya package duk malamai ne, illa iyaka kawai ni da ya ce na fi tsoron idanu ne, kuma ga ƙarancin shekaru, saboda ga gagara yasa na miƙe. Amma in ba haka ba, duk waɗanda suke motar nan, waɗanda za su faɗa abin da zan faɗa ko saboda abin da zan faɗa, su suka fi yawa. Saboda haka ina fatan Allah subhanahu wataala ya yi mana jagora. Za mu bi abin da ake yi gaba-gaba, domin aka ɗubga wa mutane karatu lokaci guda, to kuma in ya tashi watsewa, watsewa zai yi lokaci guda. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wataala ya amsa mana wani abin da za mu yi. Babban abin da yake gaban mu babu kaman yawan zikiri a wannan rana, yawan zikiri, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa afdalul hajji al'ajju wasajju, mafificin aikin hajji babu kamar wanda aka cika shi da yawan ambaton Allah da kuma yawan yanke-yanke. Saboda haka mawadata daga cikinmu, masu hali daga cikinmu, kada ka ɗauka cewa dan ka yanka hadaya ɗaya kayi abin da ya kamata kenan. Kamata yi a yanzu ya kamata daidai kuɗinka daidai shagalinka, domin duk wanda ya kashe kuɗinsa da yawa zai samu lada sama da wanda bai kashe da yawa ba. Wannan in ba wai abin da shafi wanda ya zauna a Zamzam ko a Rayyan ko ya ci faki ba wannan ba. Ana magana mutumin da ya yi sadaka, ya yi abin da Allah shi a yi saboda aikin hajjin. Yanzu ka duba ka ga ai Annabi sallallahu alaihi wasallama ba mawadaci ba ne ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ɗayansa raƙumi 100 ya yanka sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka idan yanzu kai ka sayi la'ilayyan riyal 700 har ma kake ganin cewa ta yi tsada, kamata ya yi in kai biloniya ne malam mu ga ka zubar da me miliyoyin a wannan gurin, domin a nan gurin ake so a gwada wato lalle cewa ruwa ba sa'an me kwando ba ne ba. Amma yanzu ya zamto kabari iri na almajiri wanda ya haddace zikiri da yawa, muka yi aikin haji iri ɗaya, ga naira a hannunka ba kashe ka samu lada sama da nawa ba, na fi ka zikiri, ka ga na sha da kai da yawa, ba ka yi investment yadda ya kamata ba. You are good in investment a lahira, amma akan a duniya, amma a lahiran kuma me sai ka zamto marar wayo. Zan yi amfani da wannan damar insha Allah a matsayin abin da na yi yanzu matashiya ne, zan dan ba da dama mu dan yi talbiya, dan ba wa'azi za mu ta yi ba, sai kuma an dan samu dan mai dan tsagawa tsargawa, zan kira wani daga cikin malamai yayi mai ya dan yi nasiha. Ni din na dan fama da mura, amma dai ba wai hakan ne yasa ba zan yi wa'azin ba, ko kuma ba uzuri ba ne ba. Dama dai gabatarwa aka ce na yi, kuma gashi na buɗe musu. Saboda haka sai mu yi ta yin talbiya kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ta yin talbiya, yana ɗaga murya Sallallahu alaihi wasallam in ya gaji ya huta, musamman in an ci karo da ayari ko kuma idan an sami wato hawa ko gangara ko wani canjin yanayi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan sake barkewa da talbiya ko da ya tsagaita. Allah shi taimake mu, Allah ya amsa mana. Na'am. Ahmad, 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 جيب لي مويه. لبيك اللهم لبيك.
لا مايك.